إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يا رب أنا لست أخشى زلة أو زلة, خير البرايا شافئي ومؤيدي. أنا لست أخشى من عداوة مؤتد, وأنا المحب لآل بيت محمد. وبعد, يو 12 ga watan Ramadan, Hijiriya 1444, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Abril, miladiya 2023, wanda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Hajiya Amina Aminu, wanda ke kan titin Samina Karot, daura da gidan marigayi malaminmu a Sheikh Abubakar Abdulkarim, tsohon limamin Tudun Wada, Allah ya ji kansa da rahma. A jiya mun tsaya akan aya ta 46, yau za mu ɗora. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasa. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya sanya dare ya zamo tufafi a gare ku, kaman yadda tufafi ke lulluɓe jikinku, haka Allah ya sanya dare ya lulluɓe ku. Wannan masubata, Allah Maɗaukakin sarki shi ya sanya bacci ya zamo hutu a gare ku. Wa ja'ala an-nahara nushura. Allah Maɗaukakin sarki shi ya sanya yini ya zamo tashi don ku tashi ku nemi arziki a gare ku. Allah shi ya sanya wa'innan lokuta mabambanta guda uku, ya sanya dare ya zamo mai duhu mai lulluɓe wasu musibu, wasu sharruka da suke sauka daga sama. Ya sanya dare ya zamo mai lulluɓewa ga jikunanku kamar yadda tufafi ke luɓe jikinku. Haka ya sanya wato bacci ya zama hutu a gare ku. Allah subhanahu wata'ala ya sanya bacci ga ɗan adam bayan ya yi yawo, ya yi ayyuka a rana, ya sanya dare ko bacci ya zamo hutu a gare shi. Wa ja'ala an-nahara nushura, Allah ya sanya yini ta zamo matashiya gare ku don ku tashi ku nemi arzikinku. Wannan aya muka karanta jiya, muka yi ƙoƙarin fitar da darussan da yake ciki daidai gwargwado. Mun yi bayani, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dare ya zo yini ya gushe, domin ya nuna mana aikinsa, ya nuna mana shi alhayyum alƙayyum ne, shi rayayye ne, wanzazze ne, shi mai ji ne, mai gani ne. Ya nuna wa kafirai yana da iko ya gusar da yini, yana da iko ya kawo da dare. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Allah Maɗaukakin sarki a koda yaushe ayyuka yake yi domin maslahan bayi a gare shi. Da Allah ya mai da dare sarmadan ila yaumil qiyamati, har shin kuna da wani Allah, kuna da wani Ubangiji da ya isa ya gusar da daren? Haka inda Allah ya ga dama ya sanya yini ya zamo sarmadan, wato ya dawwamar da shi, ku zamo kullun rana ne ba ta faɗuwa.
Ku zamo kullun dare ne ba shi gushewa, kuna da wanda zai iya gusan muku da dare ya kawo yini, ko kuna da wanda kuke da shi zai iya gusar da yini ya kawo dare? Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a ilahun ma Allah, shin akwai wani abun bauta wanda ba Allah ba ko tare da Allah? To in babu, babu wanda ya isa ya kawo haka. Allah ya sanya yini ya zo ku fita ku nemi arziki, in kun dawo ya sanya dare ya zamo hutu a gare ku, ku kwanta ku yi bacci ku samu hutu. Allah yana haka ya canja rana daga aikinta dare ya shigo, dare ya canza daga aikinsa rana ta shigo, don ya nuna muku yana nan yana tare da ku. Wannan masubatan, haka Allah ya sanya bacci ya zamo hutu a gare mu. Wa ja'ala an-nahara nushura, ya sanya yini ya zamo matashi domin mu tafi mu nemi arziki a ban ƙasa. A jiya muka yi bayanin wannan aya a takaici. Allah ya ci gaba da cewa wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati. Shi dai Allah nan shine wanda ya aiko da iska bushran dan ta zamo mai albishir, mai sanarwa ga rahama da za ta zo nan gaba kaɗan, shine ruwan sama. Baina yadai rahmati, nan gaba kaɗan na daga cikin rahamarsa. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake aiko da iska da guguwa da cida da walƙiya don su zo su sanar da rahamar sana nan tafe nan kaɗan. Ko shakka babu, duk sanda kaga iska, kaga hadari, kaga guguwa, kaga tsawa, kaga cida, mutum na farin ciki na jin daɗi. Ga rahamar Allah nan za ta sauka, ga ruwa nan zai sauka, shukokinmu su sha, dabbobinmu su sha, ɗan adam ma ya samu ya sha kuma ya amfani da shi. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara gaya wa kafiran Ƙuraishawa, ku fa sani Allah nan da Muhammadu ya zo ya kira ku ku bauta mai, shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke da ikon kaza. Har iska da guguwa da za ku gani ta sa ku farin ciki da jin daɗi, ku ga rahamarsa ga ta nan zuwa, shi ne fa Allah nan da Muhammadu yake kiran ku zuwa ga bauta masa, shi ke saukar da wannan iska. Wa huwa alladhi arsala riyaha, Allah shi ke aiko da iska. A wata ƙira'a ar-riha da ifradi da kawo shi a mufradi, wa huwa alladhi arsala ar-riha madadin ar-riyaha, shi ke aiko da iska bushran baina yaday rahmati. A wata ruwayan ma nushran baina yaday rahmati, ta zamo mai watsa wato ganye, mai tada wato ƙura, baina yaday rahmati, gaba ga rahamarsa. Idan aka ga iska ta zo ne ta yi albishir, ta zo ne ta yi muku bishara, ku shirya, mai kaya ya kwashi, wanda ya shanya ya ninke, wanda yake nesa da gida ya dawo, wanda ya fita babu laima ya ɗauko. Ku ji ba hikima ta Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma kunna mu'azzabina hatta nab'asa rasula. Allah ko me zai yi sai ya aiko da mai gargaɗi. In kai ne ɗan adam mai saɓo mai kafirci, sai ya aiko manzo, sai ya aiko maka annabi, sai ya tada wani malami a gidanku, sai ya tada mai wa'azi a unguwanku, sai ya tada wani shehi a garinku, dan dai ya tunatar da ku, ya muku wa'azi, ya gaya muku abin da Allah ya umarta yake so, ya hana ku abin da Allah ya hana. Babu wanda zai ce ya tashi a garinsu babu mai wa'azi, ya tashi a unguwansu babu malami, ya tashi a layinsu babu mai nasiha, ya tashi a gidansu babu ustazu. Musamman yanzu Allah ya sabbab ya hore mana wannan falala. In a gidanku babu, a makwabtanku akwai. In a makwabtanku babu, a abokanka kana da mai wa'azi, kana da malami, kana da ɗaliban ilimi. Wannan duk rahama ce ta Allah subhanahu wata'ala da ya hore a tsakaninmu. To mu kalli wannan kenan, balle ga wata ni'ima da za ta faru ta ruwan sama, wanda duk sanda ruwan sama zai sauka sai ya zamo daɗi ga wani, ya zamo kuma ƙunci ga wani. Haka al'amarin Allah yake. Babu wani abu da zai faru face sai kaga wasu masu yawa suna farin ciki da jin daɗi, wasu kuma ‘yan kaɗan suna dama ba yanzu aka yi ba.
Dama ba yanzu ruwan ya sauka ba, sanda ruwan zai sauka wani ya gama kasuwancin shi ya komo daga aiki ya ji daɗin saukar ruwan, wani kuma lokacin zai fita nashi kasuwancin, lokacin zai fita nashi aikin, ga ruwan ya zo ya tseda shi. Ga ruwan ya zo ya tseda shi. Shine magana ta Bahaushe wanda kuma kuskure ce in ji malaman tauhidi. Allah bai iya wa ɗan adam, kuskure ne. Allah shi ke iya wa ɗan adam, sai dai Allah baya yin abun da kowa ɗan adam zai haka yake so. A'a, Allah yana abin da yake so ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Shi Allah ba abin da ku kuke so yake yi ba, domin abin da kuke so ba shine alkhairi ba, ba shine maslaha ba. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So da yawa za ku so abu, ku so da ba haka abun ya kasance ba, alhali sharri ne a gare ku. Da yawa za ku ƙi abu, alhali alkhairi ne a gare ku. Allah shine mafi sani, shine yake aiwatar da abu a yanda yake so, ba kai yanda kake so ba. Kai ka so da ba yanzu ruwan saman ya sauka ba, kila a lokacin da ka so ya sauka, lokacin in ya sauka zai zamo sharri a gare ka. Ka so wannan hadarin ba yanzu ya taso ba, sai ka isa gida ka koma. Ƙila in ka isa gida ka koma sharri ne a gare ka. Iskan nan in ta taso za ta yaye kwano gidan da katangar ta rushe a kanka. Ashe sharri ne, ƙwara da ya taso ya tsare ka a kasuwa, a wurin ofis, a inda baka isa gurin ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yana aiwatar da abin da yake so ne, kuma shi a wurin shi shine daidai, kuma har a wurin bayi ma shine daidai. Babu abin da za mu yi ga mashi'ar Allah sai dai mu sallama mu bi ƙauya. An gane wannan ko? Wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati. Allah Maɗaukakin sarki shi yake aiko da iska ta zamo mai albushir game ga rahamarsa da zai saukar ta ruwan sama. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ya ce mu muka saukar daga sama, daga girgije, daga sahab, muka saukar da ma'an wani ruwa tahura mai tsarki. Malikiya da Hanabila suka ce ma'an tahura ai ma'an mudahhiran, ruwa mai tsarkakewa. Malikiya kuma suka Hannafiya suka ce a'a, ma'an tahura ai ma'an tahira, ai Allah ya saukar da ruwa mai tsarki ne ba mai tsarkakewa ba. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, Allah ya ce mun saukar daga sama ruwa mai tsarki, ɗahur mai tsarki. To shi ruwan ya kasance mai tsarki ne, zai tsarkake najasa? A Hanabila da Malikiya suka ce eh, zai tsarkake. Shi ruwa in dai ya sauka ko ya zo ausaf ɗinsa guda uku, to mai tsarki ne shi kuma mai tsarkakewa ne. Shi ne ya zamo ɗanɗanon shi bai canza ba, ya zamo kalarsa bata canza ba, ya zamo ƙamshinsa ko iskarsa bata canza ba. Wayannan su ne ausaf, siffofi na ruwa guda uku, wanda in dai ruwa bai canza ba daga ɗaya daga cikin siffofin nan guda uku, to ma'an ne mutahhir, ruwa ne mai tsarkakewa. Za ka yi wankan janaba da shi, za ka yi alaula da shi, za ka yi wanka, za ki yi wankan al'ada, za ka wanka mamaci da shi. Shi ne tsahiran mutahhiran, mai tsarki kuma mai tsarkake wata najasa. Shi ne wanda launin shi bai canza ba. Meye launi, wani meye kalar ruwa? Fari ne ko kalan zuma? Wato ya zamo launin shi bai canza daga kalarsa ba. Sa'annan ɗanɗanansa, in ka ɗanɗana ba za ka ji zaƙi ko ɗaci ba, bai canza ba. Sa'annan ƙamshinsa, da za ka shinshina ba za ka ji wani ƙamshi ba. Ruwa bai da ƙamshi, ruwa bai da wato iska wanda in ka shinshina ka ji ƙamshi ko ka ji wari. So a duk sanda ka shinshina shi ka ji ƙamshi ko wari, to bai zamo mutahhir ba, ba zai zamo mai tsarkakewa ba. Abin da ya canza shi, shi zai ba shi hukunci. In abu mai tsarki ne ya canza shi, ya zama tsahir. Yanzu a ce ruwa zoɓo ya shiga ciki ko minerals Ko wani abu wanda ba zai hana ka sha ba. Kaga har yanzu ruwan mai tsarki ne, tsahir ne, amma zan yi alaula da shi, zan yi wanka da shi? A'a, ya zamo tsahir, bai zamo kuma mutahhir ba. Saɓanin mazaban wato Hannafiya, su suna ganin ruwa in dai tsahir ne mutahhir ne. Suna ganin ruwa wanda yake zaka iya sha, za kuma ka iya alaula da shi. Su ya halatta a wurinsu ka yi alaula da tsimi, ka yi alaula da minerals, ka yi alaula da wani abu. Sun ce tun da ya zamo mai tsarki ka iya sha, to ya kamata ya zamo kuma mai tsarki ka iya ibada da shi. Duk da Malikiya sun ce a'a, Malikiya in dai ruwa ya canza daga siffarsa ko za ka iya sha ka iya girki da shi, suka ce kuma ba za ka iya tsarkakewa da shi ba, ba za ka iya alwala da shi ba, ba za ka iya wankan tsarki da shi ba. Almuhim, ruwa dai matuƙar yana da yawa, shi ma Hanabila suka ce baya najastuwa. Wato iza kana alma'u qullatayn fa inna fala yanjusuhu shay, ba abin da yake najastar da shi. Wato ruwa ya zamo dam guda ko kuma ya zamo wani tanki, wani adadi mai yawan gaske, suka ce baya najastuwa. Amma Hannafiya suka ce a'a, ruwa yana canzuwa gwargwadon najasarsa. In najasa ƙarama ce ta shiga cikinsa kuma ana iya ganinta, a ba a iya ganinta, to bai najastu ba. Ruwa mai yawa cikin bucket sai ɗan fitsarin yaro ko wata najasa ƙanƙanuwa ta faɗa ciki, suka ce baya najasta ruwan. Matuƙar in muka kalla ba za mu iya ihtirazin ruwan daga wannan najasar ba, da za mu nemi najasar mu cire ta ba za mu iya ba, suka ce to har yanzu ruwan bai najastu ba, har yanzu ruwa ne mai tsarki. Saboda haka ruwa mai tsarki mai tsarkakewa shine ruwan da za mu yi ibada da shi, mai girki da shi, mai dukkan mu'amalar mu na yau da kullum. Amma ruwa mai tsarki shine wanda kake iya girki, kake iya sha, kuma baka iya alaula da shi ko wanka. Wato sakamakon wani abu ya zuba a ciki, shi ma abin da ya zuba a ciki mai tsarki ne. Ababen da muke iya ci muke iya sha ya fada cikin ruwa, kaga ba zai hana ka sha ba, ba zai hana kai wanka da shi ba, kai girki da shi ba. Amma wurin ibada Malikiya suka ce a'a, tunda wani ausaf ɗin shi guda ukun nan ɗaya ya canza, turare ne ya ɗan ɗiga ciki, gashi muna jin ƙanshinsa sosai, suka ce to ba za mu iya girki da shi? A'a, ba za mu iya ba. Suka ce to ba za kuma mu iya mai ba, ba za kuma mu iya ibada da shi ba. Amma suka ce in dai ruwa ya canza ausaf ɗin nan guda uku, ba zuba mai akai ba, daɗewan zama ne, ko a haka ya sauko daga sama, ko a haka aka ja daga rijiya, ko gurin da ya zauna jar ƙasa ce, ko ƙasar gishiri, ko ƙasa baƙar ƙasa, haka aka ɗebo shi a bohol ɗin bai yi tare-tare ba, suka ce babu komai, ya halatta a yi alaula da shi, in ma ba mu ƙyama ya halatta mu sha mai girki da shi a mazhabin Malikiya. Wato mu ɗebo ruwan bohol ne sai mu gan shi gari-gari ya yi jaje-jaje, ko ruwan rijiya, suka ce ya halatta a yi alaula da shi, a yi wanka da shi, har in ba za mu yi kyama ba ya halatta mu girki da shi. Meye dalilin Malikiya a haka? Suka ce ba zuba masa abin akai ba, daga inda ruwan yake wannan abin yake, ba sa shi akai ba, kuma in aka ce a kau da ruwan daga jan nan shi ma ba zai yiwu ba. Amma yanzu muna iya yi kaudawa, sai kaga an bar ruwan ya kwanta, sai wato jan ya koma ƙasa, sai a tace saman. Kenan zai yi ihtirazu minhu, ana iya sa masa alif a dafa shi ya koma fari. To almuhim dai duk ba zai tada mazhaban Malikiya ba. Su Malikiya a sharaɗin da suka kawo, ruwan da ba zai yiwu a tsaftace shi daga kalan da daga haka aka ɗebo shi ba, ya halatta ya yi ibada da shi. To kaga sai yanzu mu ce mun samu ci gaba, ko wayewa ta zo, ko wata na'ura na tace ruwa ya zo, wannan baƙin ruwa ƙasar wurin baƙa ce, wannan ruwan na gishiri ne. Yanzu ruwan gishiri, ruwa mai ɗanɗano na gishiri, ana iya cire gishirin, ana iya maida shi ya zamo fiyo, ana iya sa masa wani abu a tsaftace shi daga ɗanɗanon gishirin, kamar ruwan teku da yake gau sosai zaka ji gishiri. Ana iya tsaftace shi? Tambaya nake yi, ina masana al'amarin. To almuhim, Ko za a iya ko ba za a iya ba, Malikiya sun ce tunda ba zuba masa gishirin akai ba, bakar ƙasar ba zuba mai akai ba, jar ƙasar ba zubawa akai ba, kuma la yumkinul ihtirazu minhu, ba zai yi mu iya bambance su ba, ya halatta mu yi dukkan ibadunmu da shi, har in ba mu kyama mu yi ibadat da shi. Wannan shine a taƙaice. Malamai sun yi sharhi mai yawan gaske, duk tafsirin da ka duba kan wannan ayan wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, malamai sun kawo hukunce hukunce game da ruwa, yanayin ruwan da za a sha, yanayin ruwan da za a yi ibada, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, ruwan da yake da tsarki baya tsarkakewa, ruwan da ya halatta kai wanka da shi, ruwan da bai halatta, shin kuma in ma kai wankan ya halatta ka rage ma wani, sa'annan ruwan da kai alwala da shi, shi ma ya halatta ka rage ma wani, sa'annan ruwan da kare ya saka baki ko kuma wata dabba wacce tana cin najasa tana cin abu mai tsarki, duk dai malamai sun yi bayani da sharhin wannan. Amma mu za mu takaita a haka saboda yanayin lokaci da kuma bayani. Na'am Alaramma.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna. Shi dai wannan ruwa da Allah ya saukar ta kawo iska ta zamo mai bushara mai sanar da mutane da saukar ruwan. Allah ya ce wannan ruwa mun saukar da shi mai tsarki, linuhyiya bihi baldatan maita, dan mu raya wani gari wanda yake matacce, dan mu raya wani gari wasu gonaki waɗanda suka yankwane suka bushe. Wa nusqiyahu mimma khalaqna, haka nan mu shayar da wannan ruwan mimma khalaqna, daga cikin halittun da muka yi, an'aman, mu fara shayar da dabbobi wannan ruwa da muka yi, nau'i nau'in dabbobi. Imamul Farra ya ce Allah ya kawo shi na kira don ya nuna ma bai iyakance nau'in dabbobi da za suke shayuwa da ruwan da Allah yake saukarwa ba. An'aman bai iyakance, bai kawo mai ma'arifa ya tabbatar ya ce kawai ai dabbobin gida, dabbobin ma iri kaza da kaza. A'a, an'aman Allah ya saukar da wannan ruwa domin ya raya gari wanda yake matacce daga ruwan sama, wato shukokinsu. Wa nusqiyahu mimma khalaqna, haka nan mu shayar da halittar da muka yi an'aman, daga ciki dabbobi mu shayar da su, wa anasiya, da ɗan adam masu yawa, kathira masu yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ruwa ne domin ya rayar da ƙasashe, garuruwa da suka mutu, gonaki da shukoki da suka yankwane. Allah ya saukar domin ya haɓaka su, ya sa su fito, su yi yabanya, a samu abinci. Haka nan wa nusqiyahu, Allah ya ce ruwan dai ba gonakai kaɗai muka shayar ba, mimma khalaqna, har da halittun da muka yi, daga cikin halittun an'aman, wato dabbobi kenan. Daga cikin halittun Allah akwai waɗanda ba dabbobi ba, akwai jamadat, duwatsu, wato ƙasa, ƙarafuna da duk wasu abubuwa. An'aman, nau'i nau'i na dabbobi. Wa anasiya kathira, haka nan da ɗan adam mai masu yawa, ‘yan adam waɗanda suke masu yawa. Malamai suka ce wa anasiya, shi anasi suka ce mufrad ne na insan, kamar yadda shi ma Imamul Farra ɗin ya ce an cire wannan nunun ɗin aka yi badalinta da alifun. Madalin insan shine anasi, wato singular ɗin insan, mufrad mutum ɗaya daga cikin insan shine anasi, kamar yadda Imamul Farra ya ce, wato wa anasi ya kathira, da wasu mutane masu yawa, da ɗan adam mai yawa, duk muka saukar da ruwan nan don mu shayar da su. Malamai suka ce a lafazin kathira ya'udu ilal insani ne ko ya'udu ilal an'am ko ya'udu ilaihi ma ma'an, wato dan dabbobi masu yawa muka saukar da ruwa don mu shayar da su, ko mun saukar da ruwa don mu shayar da mutane masu yawa. In ka ce kathiran zai koma zuwa ga mutane, kenan a cikin mutane akwai 'yan kaɗan da ba su buƙatar ruwa.
In ka ce a'a an'ami ne kenan, a cikin dabbobi akwai 'yan kaɗan da ba su buƙatar ruwa. Eh ƙwarai, daga cikin dabbobi dai malaman kimiyya sun ce akwai, wanda na tambayi wani masani cikin haka, akwai dabbar da ba ta buƙatar ruwa? Ya ce ƙwarai akwai. Akwai dabbar da ba ta buƙatar ruwa wai ko don ta sha, ba ta buƙata. Amma ɗan adam ko shakka babu, babu ɗan adam ɗin da baya buƙatar ruwa. Ruwa shine ɗan adam, ɗan adam shine ruwa. Daga ruwan aka halicce shi kuma mai buƙatar ruwa ne. A rayuwar ɗan adam babu yanda zai wadata daga ruwa, ta fuskar sha, ta fuskar wanka, ta fuskar rayuwarsa ta yau da kullum. To wa anasiya kathira, ai Allah maɗaukakin sarki yana nufin zakara kathiran, yana nufin duka, wato da ɗan adam da kuma dabbobi masu yawa, wato gabaki ɗayan 'yan adam da dabbobi dukkansu mun saukar da ruwa ne don mu shayar da su. Mun saukar da ruwa ne don mu shayar da su. Ɗan adam ya sha, ya ba dabbobinsu su sha, ya ba gonakinsu su sha. Allah ya ce duka haka kuma ya yi ne domin komawa ga amfanin shi ɗan adam ɗin. Idan dabbar ta sha, wa zai amfana da ita? Wa zai tatsi nonanta? Wa zai yanka ya ci namanta? Idan gonaki suka sha, wa zai samu yabanya da amfanuwa na gonan ya girbe ya amfana ya ci? Dukkan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi ne domin kai ɗan adam. Duk ƙarshe matattara makoman wannan amfani na dabbobi da wannan shuka duk yana komawa zuwa gare ka ne kai ɗan adam. Allah ya yi haka ya karrama ka, Allah ya yi haka domin ka bauta masa. Na'am, alramma.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Walaƙad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru. Allah maɗaukacin sarki ya ce haƙiƙa mun juyar da shi bainahum a tsakaninsu liyadhakkaru domin su wa'aztu. Mun juyar da shi ya bar gare su, ya bar gurinsu, don ko haka zai sa su wa'aztu. Fa'aba aktharun nasi illa kufura, amma mafi yawan mutane suka ƙi gode wa Allah, suka ƙi tunawa, suka ƙi wa'aztuwa, mafi yawanci suka yawaita kafirci ga Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce wa laqad sarrafnahu, wannan hudin damirin yana komawa zuwa ga waye? Yana komawa zuwa ga aqrabil mazkur, mafi kusa abin ambato shine ruwan sama. Shine walaqad sarrafnahu, ay walaqad sarrafnal ma'a bainahum. Haƙiƙa mukan juyar da ruwa, su ga hadari, su ga iska, su ga guguwa, su ga cida, su ga walƙiya, amma mu ƙi kawo musu ruwan sai mu kai ga maƙwabtansu. Allah ya ce mun yi haka ne don kafirai su wa'astu, su gane Allahn da yake da iko ya kawo musu walƙiya, amma ya juyar da ruwan, ruwan ya ƙi sauka a garinsu, a gonarsu, a unguwansu, a layinsu, ya sauka a wani gefe. Allah ya ce mun yi haka ne liyazzakaru, don su wa'astu, su tuna, su gane Allah da yake da iko. Ga hayayyafi an fara mana a nan, amma ruwan ya juye ya sauka a wani gefe. To mu gane, mu koma zuwa ga Allah, mu tuba, mu musulunta, mu roƙe shi mu ma ya sauka mana da ruwan sama. Wasu malaman suka ce a'a, wannan damirin hu wala qad sarrafnahu ya'udu ila alquran. Haƙiƙa mun juyar da alƙur'ani, mun kau da shi daga gare su, tunda sun ƙi musulunta, sun ƙi yadda da Allah, mun juyar da ƙur'ani, mun kau da shi daga gare su. Liyazzakaru, a wata ƙira'a liyazkuru, liyazkuru dan su gani su wa'astu, liyazkuru su tuna su gane. Walaƙad sarrafnahu bainahu, haƙiƙa mun juyar da alƙur'ani. A wata ƙira amma liyatazakkaru, suka ce sai aka cire ta'un aka shigar da ita cikin zal, aka ce liyazakkaru, asalinsa liyatazakkaru. Ai mun juyar da alƙur'ani, mun hana su su fahimce shi, mun hana su su gane shi, tunda Allah ya ce ya saukar da alƙur'ani la yasma'una aw ya'qiluna, ba su iya ji su gane kuma ba su hankaltansa. Allah ya ce da kanshi ya juyar da Qur'anin, suka kasa sauraron sa saurare na fahimta, suka kasa hankaltarsa hankalta na musulunta.
Wasu malaman tafsiri suka ce wannan hudun ya'udu ila alquran, amma mafi yawan malaman tafsiri sun ce ad-damiri ya'udu ila aqrabil mazkur. Damiri yana komawa zuwa ga abin da kake magana a kansa. Kai ne kake magana da mutane, yanzu wani ya shigo gurinka, sunan shi Ahmad, sai ka ce ai hu karaja, hu shi ne ya fita yanzu. Akwai Isa da ya fita kamin Ahmad. Yanzu da ka ce huwa karaja, wannan huwa ɗin yana komawa zuwa ga Isa da ya fita tun da safe ko zuwa ga Ahmad da ya fita yanzu? La shakka, ko shakka babu, zaka kana nufin Ahmad da ya fita yanzu shine hudin ne ya koma zuwa gare shi. Shine malamai suka ce ai shi damiri yana komawa zuwa ga magana da ake ta kusa, in babu ƙarina da dalili da yake nuna dole wancan Isa na safen shi kake nufi. In akwai dalili da ƙarina, ila akwai rigarsa a hannunka da kake nunawa kake nufin hu, sai ta hukunta wancan na farkon. Amma ba wani ƙarina da dalili, ana ɗaukan damiri ya koma zuwa na kusa ga ambato. Shine malaman suka ce sarrafnahu ai sarrafna matsara, ai mun kange ruwa, mun tare shi, mu ya sauka a ko'ina, amma muka hana ya sauka a gari kaza, a layi kaza, a unguwa kaza. Me ya dalili? Allah ya ce liyazzakaru, domin su kafirai, su 'yan garin, su waɗanda suke zaune a gurin, ko haka zai sa su wa'astu, su gane, su fahimci su masu zunubi ne, su gane su masu laifi ga Allah subhanahu wata'ala ne. Haƙiƙa ɗaukewar ruwan sama yana daga cikin zunuban bayi, yana daga cikin laifi. Duk da dai ya tabbata a hadisi ko kuma athari na Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas, suna da asari, Ibn Kasir ya kawo shi, cewa shi ruwan sama na kowace shekara baya raguwa, baya ƙaruwa. Ruwan saman bara irin shi ne za a saukar a bana. Amma ya mu a gari sai mu ga ai ba a yi shi da yawa ba, da fa kullun sai an yi, yau ko sai kaga an yi sati 2 ba a yi ba. Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud suka ce a'a, zunubanku ne ya ja, sai aka tura ruwan aka fi saukar da shi a wani yanki. Su kuma wancan yankin istighfarin su da yawan komawa ga Allahnsu a wannan shekaran ya fi naku, sai suka fi ku samun ruwan. A waccan shekaran naku ya fi nasu, sai kuka fi su samun ruwan. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Ma'ana wa qultu astaghfiru rabbakum innahu, in kuka yawaita istighfari da tuba ba zuwa ga Ubangijinku, lalle shi mai amsan tuba ne, mai gafara ne. Me zai muku? Yursilis sama'a. As-sama'a nan bi ma'ana al-matar. Allah zai saukar muku da ruwan sama mai yawa. Bayan haka wa yumdidukum bi amwalin, ya karfafe ku da wasu dukiyoyi, ya karfafe ku da ƴaƴa, ya karfafe ku da gonaki man'imta. Istighfari ba abun da ya bari. In kana neman ruwan sama, in kuna neman fari ya same ku, kuna neman ruwa, ku lizimci istighfari. Shi yasa muka kalli salatu istisqa, yawancin ta istighfari ne da kabbara. Sallah da ake ta roƙon ruwa sanda fari ya samu jama'a, ruwan sama ya ƙi saukuwa, gonaki suka bushe, abinci ya bushe, dabbobi suke ta mutuwa, za a je a roƙi ruwa, za a je a yi sallar istisqa. Saboda haka Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas suka ce ruwa ruwa ne, yanda ake saukar da shi a bara haka zai sauka a bana. In kuka ga ya karanta, ya kaɗaita a gurinku, to ku sani ayyukanku ne. Ayyukan da muka yi muke aikatawa a wannan lokaci na saɓo sun yi yawa ne. Mu koma zuwa ga Allah mu tuba, zai ishe mu kuma ya amshi tubanmu, zai amshi tubanmu. Su kuma wancan yankin da suka yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah, sai Allah ya hukunta saukar da ruwa mafi yawa a gurinsu. Shine ma'ana walaqad sarrafnahu bainahum, haƙiƙa mun juyar da akalar ruwan bara da baku gan shi bana a gare ku ba, mun juyar da shi ne zuwa ga wani yanki, zuwa ga wasu al'umma, zuwa ga wasu bayinawa.
Liyazzakaru, su dan su wa'astu su gane Allah na tare da su ga addu'an da suka yi. Liyazzakaru, ku da aka juyar da ruwan bai sauka gare ku ba, don ku wa'astu ku gane kun saba wa Allah, ku komo zuwa gare shi ku tuba. Fa'aba aksarun nasi illa kufura, amma mafi yawan mutane suka ƙi wa'astuwa, suka ƙi su gane ɗaukewar ruwan sama zunubinsu ne, ɗaukewar ruwan sama kafircinsu ne, ɗaukewar ruwan sama saɓansu ga Allah ne. Suka ƙi su iya gane haka. Fa'aba, suka ƙi, suka kangare, aksarun nasi, mafi yawan mutane, illa kufura, sai yawan kafircewa Allah. Ala sigatul mubalaga, kufur ala wazani fu'ul, sigatul mubalaga, wato matuƙa, abu in ya kai matuƙa wurin sabo ko kafirci, ya kai matuƙa wurin kafirci. Shi sa Allah ya ce kufura, mafi yawan mutane face kafirci suke wa Allah. Wasu suka ce a'a, wannan kufurin ne akbar, su ne masu cewa in ruwa ya sauka su ce mudirna bi nau'i kaza wa nau'i kaza, ai ruwan nan tauraro kaza ne ya sa ya sauka, ko kuma gunki kaza ne ya sa aka saukar da ruwan nan. Wato sun canfa ruwan, ruwan nan ba komai ya sa ya sauka ba, ai cin nasaran da wane ya yi jiya shi ya kawo ruwan sama, ai kaza na alheri da zai samu wane shi ya kawo ruwan sama. Wannan shine kufurun akbar. Akwai kufurun asgar, akwai kufurun duna kufur, shine dai kufurun asgar. Akwai kufurun akbar, kafirci babba wanda mutum zai aikata kuma ya fitar da shi daga musulunci. Wa iyazu billah, Allah ya tsare mu. A duk sanda aka ga ruwan sama, ba abin da ya lizimci bayi face su yi addu'a, su gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya saukar musu da ruwan sama. Akwai waɗanda suna nan suna nema ba su same shi ba. Mai tambaya zai iya tambaya, zunubi na iya ɗauke ya hana ruwan sama sauka? In muka ce eh, to haka ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi kwana da kwanaki babu ruwa. Sai mu ce eh, ai kasancewan Annabi na zamani ba shi ya hana a yi saɓo a zamani ba, ba shi ke hana a yi saɓo ko a saɓa wa Allah ba. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai kafirai, akwai mushrikai, ana saɓan Allah, ana bauta wani Allah, duk nau'ikan saɓo ana yi. Wa'innan su suka hauhawa don Allah ya nuna musu mu'jiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauke ruwan, aka yi sati babu ruwa, abu shukoki suka bushe, dabbobi suka rame, wasu ma suka mutu, hanyoyin fita samun arziki ya toshe, domin akwai masu fita su yi su kamo kifi da ruwan nan suke al'amuran tafiyar da rayuwarsu, komai ya toshe. Aka samu wasu suka yi gungu suka taho ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulallah, ka roƙa mana Allah ya saukar da ruwan sama, hanyoyi sun tushe, komai ya bushe, gonaki sun ƙone. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya roƙi Allah ya saukar da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gama addu'an ba face sama ta rikide ta canza, hadari ya haɗu, iska ta tashi, walƙiya ta kaɗa. Da aka fara saukar da ruwan sama sai da aka yi mako guda ana ruwa, sai da aka yi mako. Masu ruwaya suka ce wannan mutumin da ya zo ya nemi Annabi addu'a a saukar da ruwa shi ya kuma komowa. A wata ruwaya kuma a'a, aka ce wasu ne daban suka komo gurin Annabi su roƙa ruwan, kuma yanzu ya yawa, ya ma'aikin Allah, yanzu ka roƙa a tsaida ruwan haka. Suka zo suka ce yanzu ruwa fa yayi ɓanna, hanyoyi sun toshe, kwalbati ya cika, gini ya rushe, wasu dabbobin ma sun mutu, gonakin ma maimakon ruwan har yayi ambaliya yayi oba, ka roƙi Allah ya dakatar da wannan ruwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara addu'a aka tsaida ruwa. Duk wannan me zai nuna mana? Ashe ruwa yakan tsayi, yakan ɗauke da zunubin bayi, yakan kuma samu da roƙo da addu'a na bayin Allah nagar na ƙwarai. Saboda haka mu yawaita roƙon Allah ya saukar mana da ruwa mai albarka, mai amfani na alkhairi.
An gane wannan ko? Sannan a san da ruwa yake sauka ana son mutum ya yawaita addu'a. Lokacin amsa addu'a ne, ƙofofin sama sun buɗe, ruwa na sauka, ita roƙon Allah. Ka gaya wa Allah buƙatunka, ka gaya wa Allah abin da kake nema gare shi. Wannan shine. Na'am Alaramma.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Walau shi'na laba'athna fi kulli qaryatin nadhira. Allah ya ce da mun so ya Rasulullah, da mun aika a cikin kowace alƙarya mu aika da mai gargaɗi, mu aika da wani manzo a kowane gari. A kowane gari akwai annabi, a kowace gunduma mu aika da annabi. Amma sai ba mu aikata haka ba don mu ɗaga darajarka, mu nuna ƙimanka, mu wanzar da mu'ujizarka ya Rasulallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kai kaɗai muka aiko a ƙarshen zamani, kai ne annabi ilan nasi kafa, zuwa ga mutane gaba ɗaya, mutum da aljan, mutane da aljanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne zuwa gare su. Annabi yakan tafi har wurin aljanu ya je ya musu wa'azi, ya je ya musuluntar da su. Sukan zo su ji wa'azinsa. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi daji tare da ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce tsaya nan, ya bashi salke da wato butarsa. Annabi ya ce zauna nan ka jira ni. Ya ce na ga annabi ya taka bayan wani dutse, na ga annabi ya daɗe, annabi ya daɗe, kuma na ji na jin ihu da hargogoniya a bayan dutsen. Na ji kar wani abu ne zai cutar da annabi, ko in tasa in tafi. Ya ce sai na yunƙura sai in tuna annabi ya ce tsaya nan. Sai na yunƙura sai in tuna annabi ya ce in tsaya nan. Sanda annabi ya dawo na gan shi cikin annashuwa da fara'a. Na ce ya Rasulallah, Bashir, ka yi min albishir, ina fatan alkhairi. Annabi ya ce alkhairi, ai aljanu na je wa muhadara, aljanu na je na yi wa wa'azi, kuma Allah ya taimake ni mafi yawa daga cikinsu sun amshi wa'azin sun musulunta. Ya ce ai ya Rasulallah, kaɗan ya rage ban zagayo bayan dutsen ba, dan da na ji ihu na ji hargogoniya na zaci wani abu ne zai cutar da kai. Ya ce da ka zo da ka ga abin da baka taɓa gani ba, da ka ga aljani ido da ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne zuwa ga mutum da aljan, yakan ji wa aljanu wa'azi. Wa inna minna salihuna wa minna alqasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Aljanu suka ce, Allah ya ce yana gaya mana ala lisanihim, lalle daga cikin aljanu akwai shiryayyu, akwai musulmai, akwai kuma duna zalika. Kunna tsara'ika qidada. Su ma kala biyu ne, yanda komai akwai a cikin ɗan adam haka akwai cikin aljanu. Akwai musulmai, akwai kiristoci, akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen banza, akwai shantakakku, akwai wanda suka shantake, akwai bayin Allah nagari masu tsantsanta bauta ga Allah, akwai azzalumai mugaye, akwai masu tausayi mutanen ƙwarai. Azzaluman su ne ke cutar da ɗan adam, su ne ke shafan ɗan adam, suke cutar da mata, suke cutar da maza. Wa'annan su ne azzalumai cikin aljanu, su ne azzalumai cikin aljanu. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, walau shi'na laba'athna fi kulli qaryatin nazira. Da mun so, da mun aika kowane mai saƙo, kowane manzo, kowane ɗan saƙo a cikin kowace alƙarya. Da mun so, da mun yi haka. Amma Allah ya ce ba mu ƙaddara haka ba, ba mu hukunta a kowane gari mu aika da manzo ba. A ce akwai manzon Kaduna daban, annabin Kaduna daban, annabin Kano daban, annabin. Amma Allah ya ce sai ba mu so mu haka ba, sai muka barka ka zamo kai kaɗai tilo annabi kuma manzo ga duk duniya, ga mutane da aljanu gaba ɗaya. Haka daraja ce da kima ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma hikima ce mai girma, hikima ce mai girma ta Allah Maɗaukaki da ya bar manzo guda ɗaya. An gane wannan ko? Wannan shine a takaici. Na'am alramma.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Fala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Fala tuti'il kafirina, karkai da'a ga kafirai, karkai musu da'a, kar ka yadda abin da suka zo maka da shi na Ka sassauta ga addinin ka, su sassauta ga addinin su, ku haɗa hannu da ƙarfi. Fala tuti'il kafirin, Allah ke gaya wa annabinsa kar kai da'a ga kafirai. Wajahiduhum bihi, kayi fito na fito, ka kafa musu hujjoji da alqur'ani, kayi fito na fito da su. Wasu malamai suka ce wajahiduhum bihi, ai ka yaƙe su da shi alqur'anin nan, jihadan kabira, yaƙi babba, ka yaƙe su, ka yi fito na fito da kafirai sai inda ƙarfinka ya ƙare, ya Rasulallah. Amma kar ka yarda ku yi haɗaka da su kafirai. Kafiran Maka da suka ga duk shirinsu da suke na cutar da annabi sun kasa, Allah ya ɓata, Allah ya wargaza, Allah ya haɗa tsakaninsu, suka ga manya-manya daga cikinsu ma suna ta musulunta, suna ta barin kafircin suna shiga musulunci, suna ta barin shirka suna kowa zuwa ga tauhidi da yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a. Sai suka ce, tunda mun bi duk hanyoyin da ya kamata mu bi na janye wa Muhammadu mutane, na kange mutane daga bin addinin Muhammadu, to yanzu abin da za mu je mu zauna da shi ne. Kamar yanzu yanda 'yan siyasa suke yi ko? Za su ce wane na da ƙarfi yana da mutane, barin shiga wannan fatin tasgaro ne da komawa baya, mu je mu yi duk yanda za mu yi mu haɗa kai da shi ne, mu janyo shi zuwa fatinmu, shi zai ƙarfafi fatin nan namu, shi zai sa a yi mu. To haka kafiran Maka suka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa ta yanda za su iya da shi, mu je mu same shi, mai huduna, mai sulhu tsakaninmu da shi. Suka zo suka sami ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce ya Muhammad, ai ya kamata yanzu mu haɗa kai, ya kamata yanzu zagi da ɓatanci tsakaninmu ya wuce. Abinda za a yi, mu ka yadda ka zo ka bauta wa Allahnmu na shekara guda. Shekara guda kana tare da mu, da kai za mu yi ta al'amuranmu. Mu ma in wata shekara ta zo da ƙwanmu da ƙwarƙwata gaba ɗaya mu haɗa kai mu zo mu bauta wa Allahn naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ina, suka ce to mun ji, ka zo ka bauta wa Allahnmu na wata guda, mu za mu bauta wa Allahnka na shekara guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ina, suka ce to mun ji, ka zo ka bauta wa Allahnmu na sati guda. Annabi ya ƙi. Ka zo ka bauta wa Allahnmu abin bautanmu na kwana guda. Annabi ya ƙi. To ka zo cikin al'amuranmu a ganka cikin gudanar da bautarmu kawai, mu za mu zo mu bauta wa Allahnka na shekara guda. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su bari tukunna, tun da ya shiga cikin al'amuransu ne za su zo su bauta wa Allahn shi na shekara guda, su bari tukun ya shawarci ya sanar da Allah subhanahu wata'ala. Sai ga wahayi ya sauka. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ka gaya musu ya Rasulallah, baka buƙatan ka nemi shawara, ba wani nazari da za ka yi, gaya musu, ba a rabuwa da su tunanin ka sa musu rai, gaya musu maza, ya ku kafirai, ba zan taɓa bautawa abin da kuke bautawa ba. Kuma in dai akan wannan sharaɗin ne na sai na bautawa naku ku bautawa nawa, to ba za ku taɓa bautawa abin da nake bautawa ba. In dai akan sharaɗin sai na yi ku yi, to ku sani ba za ku taɓa yi ba. Tunda ba zan yi ba, to kuma ba za ku taɓa yi ba. Daga ƙarshe gaya Allah ya ce ka gaya musu, kai addinin ka ne Allah ya sa ka yi, su ma su riƙe wancan abin da suke yi wanda na ba addini ba. Da malamai sun ce meye ma'anar lakum dinukum waliyadin? Shin kenan suna da addini, addinin su ma abun faɗi ne, har addini ne? Tun daga Qur'ani ya faɗe shi, ya ce din, kenan suna da addini? Wasu malaman tafsirin suka ce eh, addini ne amma ba amsashe ba. Ai akwai addinai da yawa sun kai guda 700.
Amma Allah ya tattara ya ce duk addinai ne, amma inna dina inda Allahi al-Islam. Addinin da Allah ya yarda a cikin addinan da suke kira dukka shine na musulunci. Duk addinin da suke yi suke bauta, Allah bai san da shi ba. Wanda Allah ya yarda ya ba da lasisin a yi shine musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya bi wani addini, ya so wani addini wanda ba musulunci ba, ba za a ansa masa ba gobe kiyama. Gobe kiyama kuma yana cikin masu hasara. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ya ce, a'a, ba zan taɓa yin addinin ku ba, ba zan taɓa yarda da wannan sharaɗi naku ba, ba zan taɓa shiga wasu al'amura naku ba. Shi yasa mun karanta a baya ko Uquba da ya zo ya samu Annabi, ya kira shi walima, ya kira shi taro, shi yasa Annabi ya ce ba zai zo ba sai ya musulunta. Idan wani kafiri ya kira ka, ya gayyace ka, ya buƙata ka zo wani abu, ka kalla memo ɗin, ka kalli katin, wannan wani abu ne na addinin su za a aikata a wurin, karkaji, baya halatta. Wani abu ne ya same shi na farin ciki wanda bai shafi addininsa ba, ya kira musulmi da kirista da wanda bai ma da addini, e ƙwarai, to kana da zaɓi. Malamai suka ce kai masa sharaɗi, wannan abun da za a aikata ko kira gayyatan nawa da kai, ba za a yi kiɗa a wurin ba, ba za a sha giya ba, ba za a kira wani wanda ba Allah na ba. In duk ya tabbatar maka da sharuɗan ka, sai ka halarta. Yau ko shakka babu, kiristoci da kafirai da mutanen banza in sun gayyace mu tarurrukansu, ba ma ginda musu wa'innan sharuɗan. Kawai abin da ya dame mu, mu je ai ya ga wane na zo ina tare da shi, wane ya ga na zo al'amarin shi, wane in je in ci abin da za a ci a wurin. Wa iyazu billah. Bai dame mu ba saɓan Allah da za a aikata a wurin. Bai gabanmu fusata Allah da za a aikata a wuri. Baya halatta a gayyace ka guri wanda akwai saɓan Allah, akwai rawa da kiɗe-kiɗe, akwai saɓan Allah a wurin, ka amsa ka ji. Ko mutum ne ya gayyace ka waliman aurensa, ya gayyace ka fati, ya gayyace ka barbecue dinner, sai ka tambaye shi, eh, mun taso tare anguwa ɗaya, ko mun yi makaranta ɗaya, mu abokanai ne, ofis ɗinmu ɗaya muna, eh, na ga katin ka, auren ka za a yi a wuri kaza, eh, to da Allah ina da tambaya ne. Ko daga cikin abokai wayanda ake sawa a ƙasan kati, sai ka tambayi wani, da Allah na ga gayyatan wane abokina ne, muna wuri kaza, shin a wannan dinar da za a yi babu saɓan Allah? Ba za a haɗa namiji da mace ba su tashi su rinka tiƙa rawa? Ba za a kunna kiɗa ba? Ba za a saɓa wa Allah ba? A gaskiya wani za a yi a wurin, to gaskiya a sanar da shi a yi haƙuri, ba zan samu zuwa ba. Eh, a'a, ba za a yi ba. Sai ka halarta. In kuma ka ga wannan abin, sai ka bari. Baya halatta ka yi wa kafiri ɗa'a kamar yadda aya ta faɗi. Baya halatta ka yi wa fasiki ɗa'a zuwa ga saɓan Allah. Fasiki ya gayyace ka zuwa wani saɓan Allah, fasiki ya ja ka zuwa ga abin da za a cutar da musulunci, baya halatta ko kaɗan ka amsa wannan gayyata. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa annabinsa ala lisani nabihi, amma gare mu mun tabbatar annabi baya da'a ga kafiri, baya sauƙi ga kafiri, baya yarda da sharɗan kafirai. To gare mu, ga mu ake, fala tuti'il kafirin. A wata aya, fala tuti'il kafirina wal munafiqina. Kar ka yi da'a ga kafirai, ga munafikai, kar ka yi musu da'a. Wani zai musu ayye musu, ya musu sake, ya sake musu fuska, ya musu shigo shigo ba zurfi, ya nuna ai ana tare. A a'a, kafiri kakka nuna masa sauƙi, kakka yi musu sassauci. Shi ba a masa sassauci, ba a makafiri sassauci. A ko ina mumini musulmi lokaci to a gurguje, a ko ina mumini ana so ya nuna wa kafirai shi mai izza ne.
Ha hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kafiri ka haɗu da shi a guri mai kunci, kakka yadda kai ka matsa jikinka ka bashi guri, a'a, ka buɗa, ka matse shi, ka nuna masa kai ke da izza. Innal izzata lillah, innal izzata lil mu'minin. Izza ga Allah ce ga mu'minai. Ɗaukaka da isa da kuma ƙima ta musulunci ce da mumini. A ko'ina kakka ƙanƙan da kanka ga kafiri, ko da yaushe ka zamo mai tawadu'u, mai ƙanƙan da kai, mai nuna ko in kula zuwa ga fasiki, ga kafiri. Kakkai haka, ka nuna ƙimar ka ɗan uwa, ka nuna mutuncinka, ka kiyaye ƙimar musuluncinka. Wallahi kakka tauye wa musulunci ƙimarsa, kakka zubar wa musulunci ƙimarsa ɗan uwa. Saboda haka fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi. Shi ma malamai sun yi bayani wannan wajahidhum bihi me ake nufi? Kai musu jihadi da shi alqur'ani. Wasu suka ce a'a, kai musu jihadi, ka jihade su da wannan annabta da Allah ya baka, ka nuna kai annabi ne, kai babba ne a cikin su. Jihadan kabira, wato jihadi babba shine ka yaƙe su. To suka ce ai fito na fito na hujjoji ya fi yaƙin takobi. Ka iya dashe da sisa da makirci da shakku da kafirai ke kawowa, ka iya gusar da shi a zukatan musulmai da muminai, ya fi jihadin takobi. A samu wani kafiri, a samu wani kirista ya tafi wani ƙauye, ya je ya tare ya zauna, yana ta kiristantar da musulmai, yana ta riddantar da mutane. Ka je ka samu kai ma ka zauna a wurin, kai ta kiran mutane zuwa ga musulunci, zuwa ga daidai, ya fi yaƙin takobi da za ka fita. Ana nuna min lokaci, mu tsaya dan Allah ya kai mu gobe muna iya ƙara bitan ayan, mu yi ƙoƙarin fitar da darussan da yake cikinta daidai gwargwadon abin da ya sawwaka. Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin da mu.
Akwai tambaya guda biyu wanda zan haɗa amma insha Allah sai malam ya amsa mana su a lokaci guda ɗaya. Tambaya na farko, mai tambayar bayan sun ma malam addu'a suke tambayar cewa a wai mutum ne bai iya riƙe alwala, to ya ibadar shi yake kasancewa? Na biyu kuma shi ne wasu sun ce a cikin azumin nan sukan ga wasu mutane ko dai da safe ko kuma da rana ko kuma da can yamma suna amfani da brush da makilin. Wai menene matsayin haka ga mai azumi? Wai ne su ne tambayoyi a taƙaice.
Na'am, Allah ya saka wa Malam Zakariya barista da alkhairi. Mai tambaya yana tambaya hukuncin wanda baya iya riƙe alwala, ya hukuncin ibadojinsa. Na'am, rashin riƙe alwala ciwo ne, rashin lafiya ne, lalura ne wanda yana da kyau mutum ya bibiyi likitoci su ba shi shawarwari na abincin da zai rinka ci da yanayin yanda kuma zai rinka wato gudanar da wasu al'amura na ci masa. Amma ƙwarai da gaske ana son musulmi mai ibada ya zamo kullum cikin tsarki, cikin alwala yake. Yana daga cikin ƙima, yana daga cikin daraja da lada haka kawai ka zamo kana cikin alwala, ka zamo kana cikin tsarki. Daraja ce mai matuƙar ɗaukaka. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya kai wani, me kake aikatawa na ji ƙaran takalminka kusa da ni a aljanna? Sahabin ya ce, ya Rasulallah, ni na ka ji tafiya na. Annabi ya ce, me kake aikatawa Allah na ƙima na daraja har aljanna ka ta kai ka makwabce ni, ina jin ƙaran tafiyanka kusa da ni? Ya ce, ya Rasulallah, ban san wani aiki da nake aikatawa ba face kullum zama cikin alwala nake, ban taɓa zama ba ni da alwala. Daga alwalata ta karye, na je na ɗaura wata, na je na yi wata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi a haka, ya ƙarfafa shi akai. Ashe zama cikin tsarki, zama cikin alwala daraja ce, kima ne, falala ne mai matuƙa. Saboda haka a yawan rihi, yawan zuwa mutum ko da yaushe yana zuwa yana kama ruwa, yana fitsari, yana bayan gida, shi ma duk mun sani wannan lalura ce.
Kwarai da gaske riƙe alwala abu ne mai kima ƙwarai, mai mutunci, wanda ake so mutum ya yi ƙoƙari ya zamo akan haka. In haka bai samu ba, mutum ya dai yawaita alwala ɗin daidai gwargwadon samu gare shi. Amma dai ibada ba a so mutum ya gudanar da ita ba tare da alwala ba. Ibada musamman na sallah, na tawafi, na duk sauran ibadoji irin wa'innan wa'inda sharaɗi ne alwala take sharaɗi a cikinsu, baya halatta ga mutum ya aiwatar da su ba tare da alwala ba, sai dai in akwai lalura, kamar yadda malamai su ce ya zama salsal baul, ya zama salsal ga'id, salsal ri, wato yana fitar da abun ba control, yana fitsari bai tsayawa, gayatsi bayan gida bai control ɗin shi, haka yake fita. Wannan lalura ne, mai uzuri ne, yana iya ibadan shi a halin da yake ciki. Ga roba tattare da shi da take tsare masa bayan gida, ga nafkin da aka yi masa a koda yaushe, wannan lalura ne, babu yanda aka iya. Ad-darurat tubihul mahzurat, lalura tana halarta abin da aka hana akan haka. So saboda haka in dai mutum ba irin wannan lalura ba ne, a koda yaushe zai yi alaula ko zai yi ibada, ya tabbatar ya yi alaula. In yana shakka shakka rajiha, to shine sai ya sake alaula. Amma al-yaqinu la yazulu bishak, kamar yadda malaman usul fiqh suka faɗi cewa in kana da yaqini kana da alwala, shakkan da kake katta sa ka kokonto, kana nan da alwalarka. Yanzu alwalarka ta la'asar magariba ta zo, ni dai ban kama ruwa ba, anya ko alwala na ta warware? In dai kana da yaƙinin ka, yaƙini ya fi zama maka kana da alwala, shikenan kana da alwala. Ko ka yi sallan kuma alaular ta karye, kai baka sani ba, ka yi gini ne akan yaƙinin kana da shi, Allah zai amshi sallanka. Sai daga baya ka tuna, a'a na yi ibada, na yi sallah, alhali na kama ruwa, ai na tuna ga ma shi har na manta da abu kaza, to ya hukuncin sallarsa? Malamai suka ce, malikiya suka ce in akwai sauran lokaci ya je ya alaulan ya dawo ya sake sallah. Amma rajihi mazhaban shafi'iyya da hanabila suka ce a'a, sallar shi ta yi. Sai da ya idar da sallah ya tuna ashe bai da alaula, shikenan yayi alaula ya guji gaba kawai. Wallahu a'lam. Sai yin wato aswaki ko kuma yin brush da makilin mai zaki mai daɗi ga mai azumi. A wannan shi ma malamai suka ce babu laifi ga mai azumi da ya yi brush da makilin ko da itace mai taushi mai zaƙi, matuƙar bai wuce masa zuwa ga uwar hanjinsa ba. Babu laifi mutum ya yi brush ya yi makilin yana azumi, amma ana ƙoƙari zaƙin makilin ɗin da daɗinsa kar ya ƙoƙari ya wuce masa ga maƙoshi, kar ya ƙoƙari ya wuce masa. Shine malikiya suke cewa saddu zari'a, wai gudun kada wannan zaƙin da daɗin wannan abin ya gushe wa mutum. Su sun so da a ce mutum ya samu busasshen abu, shine aswaki. Sun fi son haka da ya ce ya samu ɗanye ga mai azumi. Sun karhanta amfani da aswaki ɗanye, ina ga brush. So a mazan malikiya sun fi ganin ka samu aswaki ɗanye busasshe ne. So amma ya halatta ɗin mutum ya amfani da brush da makilin ya wanka baki, matuƙar ba zai haɗiye ba, ba zai gushe masa ya wuce masa zuwa ga ina ba, zuwa ga maƙoshinsa. In ya wuce masa ko ya ji zaƙi da daɗi da ɗanɗanon haka, suka ce azuminsa ya kare. Kilafan kuma lil hannafiya suka ce a'a, ai ba abinci ba ne makilin ko wani abu, matuƙar abin ba a hukunta shi ga ɗan adam abinci ba ne, dan ya wuce wa mutum taron ɓawon asuwakinsa ne ya haɗiye, suka ce ba abinci ba ne, azumin shi na nan. Wallahu ta'ala a'la wa alam. A taƙaice dai mai azumi ya halatta ya brush, ya halatta ya wanke baki, amma ya ƙoƙari ya kiyaye kada ruwan ko zaƙin makilin ɗin ya wuce masa baki. Wallahu a'la wa alam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jazakumullahu khairan.
Amin.
Yace malam, kan tambayar na farko ne.
Na'am.
Mutum ba lura ba, amma dai kamar abincin waken haka in ya shi abu yana damun shi. To da haka yana yawan tosantuwa ya me ya amma ya yi alwala sannan abu zai ci gaba da alwala ne ko ya?
Ban gane ba.
Kamar yanzu na ci waken.
Eh.
To in na ci waken yana yawan ya To me ya kamata?
Rihi. Eh. Ok, na'am. Mutumin da ya ci wake, in ya ci wake ko alale yana ɓata mai ciki, sai ya sa shi ya ta yawan rihi. Shi kuma gashi yana son shigo? Eh, so duk sanda ya yi rihin sai ya je ya sake alaula. So yawan rihin da yake ba zai sa ya ce ta maida shi salsal ba. Rihi ba ta zamowa salsal rihi sai sanda likitoci suka auna suka ga abin Ba wai wani specific abinci da ya ci ba ne ya sa shi, a'a, haka yake tsawon lokaci, kullun cikin tusa yake, ita ce rihi ko, kullun cikin fitar da iska yake, fitar da iska yake. Shine likitoci ne ke da alhakin su yi masa hukunci su ce a'a, kai ka zamo on control na wannan fitar da iska, saboda haka a likitance mun sanar da malamai game da kai, gaskiya wannan iskan naka ba za ta damo ta daina fita ba sai an kai lokaci kaza. To wannan ya halatta ko da yaushe kana sallah iska na fita, babu komai. Amma in wani abu ne kake ci ya ɓata cikin, to ka ci kai kuma dan kana son abin, to za ka yi ta maimaita alwala ne. Ana cikin sallah rihin ta zo, ka fita ka sake alwala. Ana cikin sallan ka ba za ka ce ka zama salsal rihi kai ta sallah kana wa mutane put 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 ba, a'a. Eh, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na'am. Na'am.
Akwai wani abu da ake rubuce da shaƙi.
Na'am.
Shi kuma me hukuncin yin shaƙi da ake? Akwai mutane da yawa da kuskura.
To mai tambaya na tambaya wani abu da ake shaƙawa, shi maganin me? Magani ne mai mura ko mai wani lalura? Ok, to maganin amosani. Almuhim, na ga fatawa ta Uthaymin, na ga fatawa ta Lajinar Da'ima game da shaƙe. Wani abu da ake siyarwa a ƙaramar roba, mutum ya zuba a tafi ya shaƙa domin ya buga kai, ya mai maganin amosani, wani ya ce ciwon ido, wani ya ce ƙarfi, wani ya ce duk dai gashi nan, wani ya ce kasala. E, to ba ma ga azumi ba, ba ma ga azumi ba, na ga fatawan malaman Saudiya cewa bai halatta amfani da wannan abu. Ba ma ga azumi ba, haramun ne amfani da shi. Sai dai in ka je gurin likita, suka ce likita ne ya auna ka, ya ce kana da amosanin kai, kana da amosanin idonka ya yi ja, kana mura, ya ce wannan zai ma maganin mura ko maganin amosanin ko maganin matsalar ka kaza, ka rinka amfani da shi. To wannan shine sai ya halitta. Amma sun ce lalle lajina suka ce haramun ne amfani da irin wannan abu. To ga mai azumi ya amfani da shi, idan ya shaƙa yana wucewa zuwa gare shi, ko yana wucewa masa ga makoshinsa, yana iya jin ɗacinsa ko ɗanɗanon shi a makoshinsa. In dai zai ji ɗanɗanonsa a makoshinsa, ko shakka babu azuminsa ya kare. In dai mutum ya yi shaƙe, shaƙen nan zai sa ya ji wani ɗanɗano ko wani abu ya wuce wa maƙocinsa, ko shakka babu azuminsa ya kare. In ko a'a, da ya shaƙa ba abin da zai ji maƙoshinsa, kawai ya shaƙa ne, zai ji kamar mantaleta ko rob ya sa a hanci don dai ya rage masa mura, wannan wallahu ta'ala a'la wa a'lam, babu komai a kansa. Amma inda ya shaƙa zai ji shi ko ya wuce masa, to ko shakka babu azuminsa zai kare. Kuma yana jawo hankali ga 'yan uwana ɗalibai matasa, saurin me muke wannan abun? In ka bari aka sha ruwa don tsantseni ga azuminka, tsantseni ga azuminka, azuminka ya karye ɗan uwa, kana ɗauke da lada da ƙishirwa da yunwa ga wani abin da saurin in aka sha ruwa kai ta shaƙawa har zuwa lokacin sahur mana. Ina jawo hankalin matasa, ko da ba zai wuce maka ba, da wato saddu zari'a da kuma shubaha. Wannan yana cikin shubaha da abin da ka dai yi ibada wacce kai kanka kake da yaƙini ga Allahnka, babu wani abu da ya gabto ma ibadan nan taka, ai da yafi soyuwa ga Allah, ya zama ladan azumin ka ma ya cika. Ina ga zai fi ƴan uwa. Allah ya sa mu dace. An nuna min lokaci yayi, a yi haƙuri masu tambaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Allah ka taimake mu, ka taimaki masu taimakon addininka. Wannan masallaci masu tsayuwa da hidima da shi da wannan tafsiri, Allah ka taimake su, Allah ka ƙara yalwata dukiyarsu, Allah ka ƙara tsare mu da tsare mana imanin mu. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.